Uwanmu Kiristan da suke zaune suka ce kuna ce
A'a malam, yan uwanka dai, yan uwanka. Babu inda Allah ya ce Kirista dan uwana ne. Abinda Allah ya ce mun, almuslimu akul muslim, musulmi shine dan uwan musulmi. Ku dai da naku kalan dangin da san ayabe ku da babu inda malam kai ridda, billahi allazi kafar musulunci. Wannan malamin dole sai ya sa da kalmar shahada saboda ya karanta ayar da babu ita. Ka karanta min Alkur'ani, ina ne Allah ya ce da ni Kirista dan uwana ne? Allah ya ce musulmi dan uwan musulmi ne. Malam, ka bar musulunci, ka ce ashhadu. Ka daga hannu haka, na ce daga, ka ce ashhadu.
Lallai Allah ya kawo mu wani zamani na rudu inda katon jahili, kurman jahili, balidin jahili ko makahon jahili yake fitar da malami a cikin addinin Musulunci ya raddatar da shi. Yau ga katon jahili yana cin malami da buguzan. Yanzu kawai saboda mutum ya kira Kiristoci da yan uwa Kiristoci, yana son ya yi wata magana a kansu, sai ya ce yan uwa Kiristoci. Wannan misalin kawai da ya bayar ya isa a fitar da shi a cikin addinin Musulunci saboda rashin hankali. Maganar ma da kake almuslim wa muslim, ka ce Allah ya ce, wannan magana hadisi ce ba. Yanzu wanda baya iya bambance hadisi da kuma aya har shine yake iya fitar da wani a cikin addinin Musulunci. Kai da kanka ka bayyana wa duniya baka ma fahimci rayuwa ba, ballantana addini. Kana tunanin yawan buɗe ido da hargagi da hayaniya da zage-zage da iya ashar kawai da tarin gashi na hauka da san nuna wayewa shine wayewa, shine sanin addini da sanin duniya. To ka je kai karatu, ka natsu, ka kuma san rayuwa, ka karanci rayuwa yadda take. Wallahi ban niyyar in yi magana akan wannan ba, amma yadda na ji ka kafirtar da wannan bawan Allah, ka rindatar da shi, wai ya ma fita daga cikin addinin Musulunci saboda mummunar aƙida da aka koya muku. Kai ma ka ɗauki irin wannan mugun tafarkin. Katon jahili irin ka kawai ya zo yana raddantar da malami, yana cin zarafinsa da cin mutunci da zagi da sunan wai yayi masa raddi. Haka ake raddi? Kai da kanka baka san abu ba, ka jahilce shi, amma har kake ƙoƙarin kafirta wani. Yanzu kawai idan mutum ya kira Kiristoci da yan uwa, shikenan har kake nema wai kai kana kalubalanta a kawo ma inda Allah ya ce Kiristoci yan uwanka ne. To yanzu sai ka fasara mana wannan ayar tunda kai ka sani a kar makallahu. Gashi inda Allah ya ce inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi attaqakum. Allah ya ce mun halitta ku jinsin maza da na mata, kuma mabambantan ƙabilu, mabambantan yaruka, mabambantan ƙasashe, saboda ku haɗa hankalin ku wuri ɗaya, ku san juna, ku fahimci juna, domin dukkan ku halitta ce ta Allah. Babu wanda ya fi wani a wurin Allah, a wurin Ubangiji, sai wanda ya fi tsoron Allah. Da Allah nan wurin Allah ya ambaci, ya ce ka kyamaci Kiristoci ko ka ƙi su, ya ambaci musulmai a nan ko kuma ya fitar da Kiristoci, ya ce in za a tare a san juna a daidaita, kada a yi da Kiristoci. Ya kamata ku riƙa tunani fa. Abinda baka sani ba ka bar shigarsa, saboda jahilcin ka ne zai dinga bayyana karara. Kuma mu dole mu faɗa maka gaskiya, ko ka fito ka zazzage mu kai mana a shari'a, ko ka turo yan iskan ka su buge mu ko su kashe mu, dan mun san duk kana iyawa, aikin ka ne. Ka zo kai barazanar ka a midiya ta banza da wofi, amma yanzu mun waiwayo ka, dole duniya ta gane, Kiristoci da musulmai ku gane cewa wannan fa ba da yawun mu yake magana ba, jahilcinsa kawai yake zuwa yana yi da bankaura. Haka zalika in aka zo maganar zaɓen shugabanni ko wani dan takara ya fito, sai ka fito ka nuna kai a arewacin Najeriya kai ne zaka nuna wanda ka yarda da shi a zaɓe shi. Ƙarya kake. Duk muna da murya kuma muna da sani, mun kuma san abin da muke. Wanda muka ga ya cancanta za mu zo mu magana a kansa. Bayan ka yi amanka ka lashe, ka zo kana bibiyar 'yan siyasa, ka ne wa mutane ƙarya.